Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Lamarin Ƙaddarar Aurena kashi na 8, wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi ya ƙara mata basira. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan sati 3, yau kwanansa ɗaya rabansa da gidan, dan yanzu sai ya yi ra'ayi yake shigowa. Maimunatu na kwance zazzaɓi ya rufe ta, ta koma abin tausayi. Jin alamun shigowar mutum ya sa ta daddafa bango ta fito. Ganin Haisam zaune da 'yar laptop ɗin shi a gabansa yana sarrafa ta ya sa zama a gefen shi. Ɗago kai ya galla mata rara ya ce, wani irin iskanci ne zaki zo ki zauna min, dalla tashi jiki duk tsami. Dariyar yaƙe ta yi kana ta ce, ka taimaka ka kai ni asibiti. Kallon kin ma raina ne ya mata, ya maida hankalinsa ga abin da yake gaban shi. Kuka ta fara shaɓe-shaɓe ta miƙe, jiri na ɗibar ta ta tsuguna a gabansa ta ce, don darajar iyayenka don Allah ka taimake ni zan mutu. Shi dariya ma ta bashi, gani yake kamar langwai take yi masa ya ce, in na fice na ga wanda za ki yi langwabewa, kauce dalla. Haka ya fice barta a wajen, wani gagarumin amai ne ya taso mata ba shiri ta dinga kwarara shi kamar za ta mayar da hanjin cikinta. Numfashinta sama-sama ta ɗauki ruwan da ke kusa da ita a tebur ta sha, ai kamar ta kuma kiran aman ta ci gaba. Tashin zuciya ya takura mata. Wannan wace irin rayuwa ce cewar Maimunatu. Jiri na ɗibar ta ta ɗauko tsumman rigarta ta naɗe aman ta koma ɗaki, ba wai don wajen ya gogu ba saboda wari ma wajen ya ɗauka. Amma haka ta koma ɗaki. Ta ɗauki wayarta ta danna lambar mahaifiyarta, cikin sa'a ta ɗaga tare da cewa, Maimunatu lafiyarki ko na ji muryarki wata iri kamar mara lafiya. Cikin har ƙarfin hali Maimunatu ta ce, Umma ba ni da lafiya kamar zan mutu, ga Haisam ɗin ya ƙi kula ni. To me yake damun ki cewar Umma? Wallahi amai da zazzaɓi ga kuma tashin zuciya. Alhamdulillah yar albarka kin yi ƙoƙari kin haihu. Ki yi ƙoƙari ki haihu lafiya. Allah ya inganta. Shi ɗin waye da zai ƙi kula ki lallai ma. Bari yanzu zan fita gidan barka, daga nan zan wuce wajen wani malami da aka yi min kwatancensa. Kwantar da hankalinki za ki sha gata, shi ɗin banza ma. Kashe wayar Umma ta yi zuciyarta falfarin ciki. Yau ai su kakarsu yanzu ta yanke saƙa. Anta Aisha ce ta sauka a gidan misalin ƙarfe 4 na yamma, kai tsaye ɗakin yayan nata ta wuce. Yana ganin ta ya washe hakura tare da cewa, dama so nake yin kira ki a waya. To ai sai ga kikin iso. Sassauta murya anti ta yi kamar munafuka ta ce, ai gani dama amfanin ɗan uwa kenan. Yanzu me ya fara Alhaji? Dadi ne ya ce akan maganar auren Afnan ne. Fike baki anti ta ce, yanzu gidan matsiyacin za ka maida ta. A haba ni na isa, ai wani sabo Allah ya kawo mata, wancan ai har ya bata takardarta tun yaushe. Hidindimin biki ne dai kawai, an ka sadaki an kuma sa rana wata 2 masu zuwa. Kina ganin me kike ganin ya kamata a siyo? Bana son wancan kayan ɗakin nata, so nake a canja mata masu tsadar gaske. Cikin fara'a anti ta ce, dama abin da zan ce kenan, to su ɗin wa za a bawa na gaba su yi komai ba. Dadi ne ce wa nake da shi bayan ki, ke ce za ki kwashi. Ai da sauri anti ta sunkuyar da kai tana zubowa Alhaji godiya. Alhaji ne ce, ai ba komai, yanzu nawa ne kike ganin zai isa ko kuwa tare za mu je kasuwa? Ai kam da ya fi Alhaji, ita kuma uwar tata sai ka bata kuɗin siyayyen kayayyakin abinci. Kuma fa kin kawo shawara, bari in je banki in dawo zuwa gobe sai mu tafi. Yana ficewa anti ta wuce sadaf sadaf ta fice don ba ta son sa da ido da kowa. Tana fita bakin gate ta hamdala ta tari abin hawa ta fice kai tsaye. Kai tsaye Dadi ɗakin momi ya wuce, samun ta ita da Afnan suna duba wasu turarruka da aka kawo musu daga Saudiya. Zama Dadi ya ce, biki na fa ƙarasowa, har kun fara shirye-shirye ne?
Momi ce ta kashewa Daddy ido ɗaya ta ce, "Turarrukan Afnan ne ƙawata da za ta dawo daga Saudiya na ba ta sautu, to shi ne ta kawo min kuɗin su 300,000." Ok, ba matsala, amma sai na je banki don yanzu babu kuɗi a hannuna masu yawa. Tun safe Abdallah ya sanarwa Afnan yana hanya, abinci iri-iri Momi ta sa ta yi masa farin ciki kuwa kowa na gidan ya gane tana cikin nishaɗi. Ƙarfe 2 na rana sai ga kiransa ya sauka a airport. Tsabar farin ciki Afnan ta ce, "Ko in zo ɗaukar ka ne?" "No my Afi," cikin kasalalliyar murya ya ce. Ta ce, "Ok, to me kake so in yi ma yau fa da kaina na shiga kicin?" Ya ce, "Wow my Afi," sabon sunan da ya laƙaba mata kenan. "Ina nan zuwa insha Allah nan da ƙarfe 5." Ɓata rai tai kamar yana ganin ta, ta ce, "Yayi yawa, na matsin ganka. ‘Yan kwanakin nan da kai ji nake yi kamar na yi kayi shekara baka dawo ba." Ya ce, "Oh sorry my Afi, zan zo, amma surprise zan yi miki, bari in shiga mota." Ok Afnan ta ce. Sanin ba ita kaɗai ce da shi ba, dole sai ya je wajen matarsa ya huta. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata a fili ta ce, "Lamarin ƙaddarar aure na, Allah sarki rayuwa." Kai tsaye wanka ta kuma shiga, ta daɗe tana ƙalƙale jikinta, daga bisani ta fito ɗaure da towel a ƙirjinta da kuma kanta. Wasu mura masu masifar ƙanshi ta shafa, kana ta kawo mai shi ma ta shafa mai ƙamshi, ta mulke ko'ina na jikinta. Momi ce ta shigo ɗauke da murmushi a fuskarta, ta zo gaban Afnan da ke kan kujerar da ke gaban mirror. "Daughter, ki tsara kwalliya da kyau." "Okay mom," ta ce, "zan yi na ma gama." Simple makeup ta yi wanda ya kuma ƙawata kyakkyawar fuskarta, kana ta ɗauko atamfa ɗinkin riga da siket wanda ya matse ta sosai, haka ma rigar ta fito da kowace sura ta jikinta. Ƙarfe 5 daidai sai ga kiran Abdullah ya shigo, a yangance ta ɗaga tare da rage sautin muryarta. Ganin a parking space shine abin da ya faɗa mata. "Oh baby, yau ka zamo baƙo kenan." Kashe murya yayi kamar mai shirin yin bacci ya ce, "Na fi son ganin kwalliyar da aka yi min kafin in shigo in ba da tukwici." Murmushi Afnan ta yi ta janyo ƙaramin mayafinta ta yi waje, taku take yi kamar ba za ta taka ba, ga wani fitinannen ƙamshi da ke tashi. Tun daga nesa ya hango ta, wani kasalallen murmushi ya yi kana ya shafa sajen fuskar shi, gyara tsayuwarsa ya kuma yi yana juyo da makullan da yake hannunsa. Tun daga nesa take sakar masa tsadajjen murmushi, shi ma maida mata yake cikin ƙwarewa da salo irin nasa. "Gimbiya Afi, sarautar mata, takawar ki lafiya. To barka Yarima, zo mu shiga ma ka huta." Biyo ta yayi, wannan karan ma ita ce a gaba, shi kuwa yana baya, sai rawa yake yana kallon kowane irin tako nata. Da isar su falo ya zube kan nan tsimimiyar kujerar da ta ƙarawa ɗakin kyau. Drinks iri-iri Afnan ta zuba masa da tsararren abinci mai rai da lafiya. Tuwon shinkafa ya ji kifi da nama, ga kuma farfesu na kaza a gefe. Kalar abincin da Abdullah ke so shi ya sa ya zage ya ci sosai. Kallon gefensa da Afnan ke zaune ya yi limshe ido ya sake a karo na biyu tare da kama hannunta ya sanya a cikin nashi. Wani irin tafiyar tsutsa yake yi mata da ya yi sanadiyar saukar mata da kasala. Limshe ido ta yi kuma ta kasa na shi yin haka. Afi ya faɗa cikin sassanyen murya, a kasalance ta amsa tare da kai kallonta gare shi. "Na yi missing ɗin kyakkyawar fuskar ki da komai ma." Tunani Afnan ta fara, gaskiya da Abdallah ba haka yake ba. Don me yasa zai dinga yi mata haka? Alhali ya sadaki kawai ya ka ba ɗaura aure ba. Ta yi nisa cikin tunani ta tsinkayo muryarsa yana cewa, "Afi, tashi mu je ki raka ni wajen mota." To kawai ta ce. Tana miƙewa ta yafa gyalanta. Shi kuwa Abdallah bai matsa ba, yana nan a tsaye. To mu je, ta ce tana mai kallon shi. Kin kula ta yi ya janye gyalen da ke jikinta tare da ƙare mata kallo, cikin zuciyarsa yana cewa, "Wannan yarinya kamar aljana, ga tsayi ga ƙiba ga komai da komai normal. Ina aure ta na huta." Hura masa iska ta ya fuskarsa tare da cewa, "Baby, ka zo mu je, yamma ta yi. Ban gaji da ganin matata ba," cewar Abdallah. Ta rasa ta cewa Afnan ta yi.
Ta zuba masa fararen idanuwanta. To zo mu yi sallama, cewar Abdallah, hannayensa ya sa duka biyu tare da ciki ya bayyana muraran Maimun. Ciki ya bayyana muraran Maimunatu laulayi sai abin da ya gaba. Mama ta ziyarci wani malami akan ya dawo da kwakwalwar Haisam kamar ta yara, sai abin da ‘yar tata ta ce shi zai yi. Malam ya ce na yi iya ƙoƙari na, wannan yaran mutanen da ke kansa ba ƙaramin ba shi kariya suke yi ba, Allah ne yake kare shi kuma su ma suna yi. Haka mama ta kaso kuɗi ta dawo gida da ɓacin rai. Rungumo Afnan ya yi, sun daɗe a haka. Afnan ta tattaro ƙarfinta ta ture shi tare da galla masa rara. Kai Abdallah, wannan wani irin rayuwa ce, ka san fa ɗan neman abokai yake. Wata shumar dariya Abdallah ya kane ya ce ni kan ba zai galaba a kaina ba, saboda komai kika ga na yi afi ke ce sanadi. Kina tunanin irin wannan shigar da kwalliyar ba zai sa kowane ɗa namiji cin sha'awar ki ba. Ki sani ni ba dutse ba ne, ba zan dinga zuwa ina ganin ki alhalin ina da tabbacin ni ne mijinki ba. Oya zo ki ji. Wasu zafafan hawaye ne suka yi nasarar zubo mata ta ce babu komai, ban yi don ka yi sha'awata ba kamar haka, ba na yi ne don na burge ka. Ƙara matsowa Abdullahi tare da haɗe hannayensa biyu ya ce afuwan my IP, I'm sorry, na san na yi laifi kuma kar hakan da na faɗa ya sa ki daina yi min kwalliya. Kawai ta ce, ta miƙe ta fice. Abdullah ya rasa me yake yi masa daɗi. Gaskiya da ya sani da bai faɗawa Afnan wannan kalmar ba. Kash, ya haɗe hannayensa biyu. Gwada lambar wayarta ya fara don yana son su yi magana hidimomin da za a yi a biki. To gashi a kashe. Ran shi ne kuma ɓaci sai ya fara duba lambar Momi, cikin sa'a ta shiga. Ringin ɗaya aka ɗaga, muryar Momi ce, don haka ya sassauta muryar shi tare da ɗan sinawa. Barka da yamma Momi. Ta ce wa barka, dan Allah ya ce dan Allah Afnan na kusa? Ta ce a bata nan. Shiru ya can kuma ya ce to, ya kashe wayar. Momi ce ta fito falo duba ta amma bata nan. Koma bedroom ɗinta ta yi ta hango ta nan naɗe a gado. Fuskar ta sharkaf da hawaye. Da sauri Momi ta ƙarasa kusa da ita ta ce daughter, me ya faru? Babu komai Momi. To me ya faru? Na ji kiran Abdallah yana neman ki, faɗa kuka yi komi? A'a Momi ta ce. Momi ce ta haɗe rai babu alamun wasa ta ce ni mahaifiyarki za ki ɓoye wa damuwarki ko? Miƙewa Afnan ta yi inda abin da ta tsana bai wuce fushin Momi ba, don haka ba ta son fushinta. Momi, kwanan nan Abdallah ya tsiro min da abubuwa marasa kyautawa shine da rungumata, sai kuma ta yi shiru. Murmushi Momi ta yi ganin ta tana ganin ‘yarta za ta yi wa matarsa zarra. Kar ki damu daughter, Momi ta ce cike da nishaɗi. Yau saura kwana nawa ne bikin? Saura kwana 10 fa. Momi ta ce kwantar da hankalinki. Daga nan Momi ta miƙe ta fice. Afnan ta kasa fassara maganar da Momi ta yi mata. Ganin cikin Maimunatu ya fara girma ya sa ya san fara kula da Maimunatu. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Tana ganin yanzu ya dawo santa ne sosai. Yau Juma'a Haisam na zaune a kasuwa ya ji wayar shi na ringing, cikin azama ya ɗauka. Jiya an ce kai ne Haisam? Ya ce eh ni ne Haisam ya ce. Cikin rawar jiki duk da bai san mai kiransa ba amma yana tunanin alkhairi ne. Malam Haisam, muna neman ka a shagonmu na saida turarurruka. Muna odar su daga Dubai. Abokina ne ya bani lambarka. Gaskiyarka da riƙon amanarka ya sa na yi maka magana. Cikin rawar jiki Haisam ya ce to na gode. Ya waiga ya kalli 'yan tsirarin kayan da ke jere a shagonsa. Kayan kwalliya ne ba su da wani yawa amma Allah ya sanya masa albarka a cikin sana'ar. Ya na ji kayi shiru? Babu komai Haisam ya ce suka yi sallama. Haisam na ajiye waya ya fara saka da warwara. Anya zai yarda da ƙudurin mutumin nan, bai san ko waye ba. Ya zurfafa cikin tunani ya ji sallama Abubakar, babban abokinsa, yana da shago a nan kasuwar Jos ɗin. Wato 'yan tifa, yana sana'ar sai da atamfofi, shi ma yana da katafaren shago babba.
Kuma suna ba da sarin atamfofi. Gefe kuma takalma ne masu kyau da tsada. Haisam abokina ya kira ka? Haisam ya ce eh ya kira. To ka amince za ku fara kasuwancin tare? Haisam ya ce kawai ba na ƙi ba ne ba, amma ina son ka sani wannan ɗan akurkin shagon da nake rainawa yana rufa min asiri. Ina tunanin ranar da Allah zai yi ikonsa ya zamo ba na wancan shagon kaga akwai damuwa. Abdallah ne ya tafi kafaɗar Haisam. Abubakar ne ya taɓa kafaɗar Haisam, kane ya ce, kar ka fara wannan tunanin abokina, insha Allah ba za ka yi kuka da Alhaji Jamilu ba, mutum ne na mutane kuma ba shi da ƙeta. To Haisam ya ce, Allah ya zaɓa mana abin da zai zama alkhairi, amma ba zan bar shagona ba, dole zan nemi mai zama a ciki. Daga nan suka yi sallama kowa ya kama gaban shi. Haisam ne ya tada mashin ɗinsa bayan ya rufe shago, duba agogon hannunsa ya yi ƙarfe 5 na yamma. Hakan ya sa shi ɗaukar titin da zai sada shi da gidan shi. Yana isa ya kashe mashin ɗin tare da tura ƙofar gidan, kasancewar Maimunatu ba rufewa take ba. Ya shiga da mashin ɗinsa ya kullo ƙofar. Bayan ya jingine mashin ɗin ya nufi ɗakinsa ya kwanta ba tare da ya doshi ɗakin Maimunatu ba. Da shigowarsa da komai Maimunatu na ganinsa ta windo. Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.